ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. اتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. وبعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki, mahalicci mabuwayi, wanda ya kawo mu wannan rana da take ranar 8 ga watan Muharram bayan hijiran fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da garin Makka zuwa Madina shekara 1444, wanda ya daidai da 6 ga watan 8, watan August, miladiya ta 2022, inda muka haɗu a wannan majalisi a cikin wannan masallaci mai tarin albarka, insha Allah, masallacin Ibadur Rahman cikin wannan gari na Gombe. A wannan majalisi da muke karatu a cikin littafin Adda'u wad-Dawa, ko kuma Aljawabul Kafi liman sa'ala 'anid dawa'i shafi, na shehin malami Ibn Qayyim al-Jawziyya, Allah ta'ala ya masa rahma, Allah ya saka masa da alkhairi. Wannan zai kasance shine majalisinmu na 39 a cikin wannan littafi. Idan ba manta ba, ga wayanda suke bin mu a cikin wannan littafi, muna kan wato al'unwan janibi, wani unwani na gefe da malam ya kan khawfu sahabati min Allah, yanda sahabbai suke tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Kan mu manta, har wa yau wannan yana mai da martani ne ga waɗanda suke ganin cewa tsaban kyautata zato ga Allah shine ka yi abin da ka ga dama ma, inda kana da imani ba matsala, ai Allah gafurur rahimu. Saboda haka suke ganin cewa sabon Allah da suke yi, kurakuran da suke yi, kamar wasu abubuwa ne da rahamar Allah ta wuce a ce Allah zai azabtar da su saboda sun yi aiwata zunubi. Wanda muka ce tun a wancan lokaci wannan aƙida ce ta Murji'a, wanda su suke ganin ayyukan ma sallah da azumi da sauransu da kake yi wasu abubuwa ne kamar kawai ka ce abin da bature zai ce symbolic ne kawai, wani abu ne hoto, amma asali kawai indai kana da imani ko ma me kai, ka daina sallah, ka yi azumi, ka daina azumi, ka yi sata, ka yi duk abin da kai na sabon Allah, imaninka da Abubakar duk ɗaya ne kawai. Muka faɗo cewa wannan shine kuskuren da suka gina a kai. To malam sai mana wannan fasalin, idan ba mu manta ba, dan ya tunatar da mu waɗanda suka fi mu fahimtar addini, wanda suka fi mu sanin waye Allah, waɗanda suke nan aka saukar da ayoyi, waɗanda su ne almajirai sahun farko da annabi ya karantar da su. Saboda haka sun fi kowa fahimtar addini, sun fi kowa sanin Allah. Malam sai kawo mana kaji yanda suke jin tsoro, yanda zukatansu ke cike da ganin girman Allah da kuma tsoron a ce yau sun haɗu da Allah sun yi wani saɓon Allah. Suna ganin girman wannan, ba irin wa'yancan tunanin ba. Mala ya kawo mana misalin Abubakar, mun karanta ko misalin Umar.
Misalan Uthman bin Affan, misali na Ali bin Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu. Duk wayannan mala ya bamu misalai. Mala ya ci gaba da bamu misalai. Za mu tashi daga misalin da ya bamu daga wato Abu Darda, Allah ta'ala ya ƙara yarda gare shi. Mala yake cewa:
بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله وحفظ شيخنا والمستمعين: وهذا أبو الدرداء رضي الله عنه كان يقول: إن أشد ما أخاف على نفسي يوم القيامة أن يقال لي: يا أبا الدرداء، قد علمت، فماذا عملت فيما علمت؟ وكان يقول: لو تعلمون ما أنتم لاقون بعد الموت لما أكلتم طعاما على شهوة، ولا شربتم شرابا على شهوة، ولا دخلتم بيتا تستزلون فيه، ولا خرجتم إلى الصعيد تضربون صدوركم وتبكون على أنفسكم، ولوددت أني شجرة تعضد ثم تؤكل.
Ala yake cewa wa hadha Abu Darda, ga misali na gaba shine Abu Darda Uwaimir ibn Zaid ibn Qais, ko kuma Uwaimir ibn Qais kamar yadda wasu suka faɗa, wasu suka ce masa Uwair ibn Malik, didde Uwaimir ibn Malik kamar yadda wasu suka faɗa. Abu Darda ɗaya daga cikin manyan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, bal yana daga cikin waɗanda suka haddace Alƙur'ani a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yu'addu mimman jama'a alqur'ana ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Bal ma dalilai da dama sun tabbatar da cewa karatun Qur'aninsa gabaki ɗaya, kamar yadda wasu malamai suka faɗa, a gaban Annabi yayi, a gaban Annabi haddace Qur'ani. Saboda haka wannan shine Abu Darda wanda wasu malamai suke masa laƙabi da hakimu hadhihi al-umma. Abu Darda suna masa laƙabi da me? Hakimu hadhihi al-umma. Ana ce masa sayyidu al-qurra bi Dimashq, sayyidul qurra bi Dimashq, shugaban makaranta, shugaban malamai da aka taɓa yi a ƙasan Dimashq, nan ɓangaren Suriya kenan ko a cikin Suriya na yanzu. Sai yake cewa ga abin da Abu Darda yake faɗa duk da wannan falalarsa da darajarsa. Kana yaqul, yakan cewa: inna ashadda ma akhafu ala nafsi yawm alqiyama an yuqala li, yace abinda nafi yafi nauyi a kaina, nafi tsoro, shine a ce a gobe kiyama a tsaida ni a ce mini: ya Abu Darda, ya kai Abu Darda, qad alimta, ka samu ilimi. Ana wa nuskar fa kaifa amilta bima alimta, ya kai aiki da abin da ka koya? Ka samu ilimin, wani aiki kai? Allahu akbar. Ka duba duk wannan abin da muka gabatar fa, kusan ka ce duk wanda dai za a ce a Dimashq ya zama malami na addini a cikin garin da karatu, za ka ce Abu Darda yana da nasibi a karatunsa, tunda shi ya je assasa wannan alherin. Amma yana tsoron cewa kan na tsaya a gaban Allah a gobe kiyama, Allah ya ce: ya Abu Darda, ka yi ilimi, to ya kai da ilimin da Allah ta'ala ya baka, me ka aiwata? Tunda a gobe kiyama za a tambaye ka wa an ilmihi ma za amila bihi, sai an tambaye ka akan ilimi, me kai da ilimin, wani aiki kai. Ce wannan abin yana tada hankalinsa kullum, yana bashi tsoro. Babban abin da ya fi bashi tsoro, ya tsaya a gaban Allah a masa wannan tambaya, me zai ce wa Allah? Wa kana yaqul, har ma yake cewa: law ta'lamuna ma antum laquna ba'da al-maut, wallahi da kun san abin da za ku tarar bayan mutuwa. Da ɗan adam ya san me zai tarar bayan mutuwa, lama akaltum ta'aman ala shahwa, wallahi da ba za ku ci abinci ba wai saboda kuna sha'awan abincin, da kun losing appetite gaba ɗaya, da tashin hankalin ya sa gaba ɗaya ba ku san wani abu ɗanɗano ba, sai dai mutum ya ci saboda laruran yana so ya rayu, amma wai ya ce saboda sha'awan abinci ne, ce wallahi da ba za ku ci ba, da ka san abin da zai yake gabanka bayan mutuwa. Wala sharibtum sharaban ala shahwa, da ba ku sha wani abin sha ba saboda wai sha'awan abin, a'a, za ku sha ne saboda larura, amma wai daɗin wani abin sha da duk ba ku yi ba.
Saboda kawai da kun san abin da zai biyo bayan mutuwa, kuma kun tabbatar za ku mutu dole ne. Yace wala dakhaltum baitan tastadhilluna fihi, da ba ku shiga gida kun samu inuwa kun kwanta ba, da tashin hankalin da ya hana ku shiga gida. Ka duba a zamanin su, ka dan samu inuwa ne, jinka ne mafi yawanci. Ce wallahi da ba ku yi wannan ba, balle a yanzu ka a gida AC, a ɗaki AC, a office AC, masallaci ma AC, kawai tsaban hutu, kamar muna da garantin bayan mutuwa ba matsala. Ce wallahi da kun san me ya ce, da ba wannan, da kun ba ku zauna cikin gida kawai kuna hutu ba, da abin da za ku yi, wala kharajtum ila sa'idi tadribuna sudurakum wa tabkuna ala anfusikum. Yace wallahi da kun fita titi ne kuna ihun cewa kun yi asara, kuna bugun wato kawunanku, kana dukan kirjinka, kana marin kanka, kana ta kuka cewa ya Allah ya kuta bayan mutuwa. Ba wai ka shiga gida ka kwanta ba ka da matsala ba, hankalinka kwance. Yace ba ka kwanciyar hankali ba, da ka san hakikanin me ke bayan mutuwa, me zai biyo baya. Yace wala wadittu anni shajara tu'dadu thumma tu'kal. Ce da na so a ce ni bishiya ce, a ce kawai za a tsintsinka ni ko a yayyanka ni ko a tuge ni, shikenan a cire a ci abin da za a ci, shikenan a ce na gama yawo, ba wani hisabi a gobe kiyama. Yace da zan samu wannan, na samu garanti. Wannan fa yan sahun farko kenan a gaban annabin Allah, amma suna tsoron su haɗu da Allah, mai yiwa wani ɗan kuskure kaɗan sun ya ɓata musu aiki, ya ɓata wani aikin, ya sa sun shiga wani hali, duk suna tsoron wannan. Tsoron da suke yi baya nufin cewa sun afka wannan zunubin, amma saboda girman Allah a zukatansu ne. Ka duba irin wannan, kai ya kake ji yau? Mutum baya majin cewa fa shi akwai wata matsala bayan mutuwa, ba da yana sallah ba, ba da yana azumi ba. In shaidan zai zayyana maka, zai dan nuna maka wasu ayyukan da kai, ai ka ba da sadaka a can, ai ka yi kaza, ai kai baka da matsala. Wannan yake sa mu yi sakaci, wannan yake sa mu sake jiki, baya ba mu damar kullum muna halarto me zai biyo bayan mutuwa. Allah ta'ala ya sa mu wanye da duniya lafiya. Malaki cewa kana Abdullahi bin Abbas.
وكان عبد الله بن عباس رضي الله عنهما أسفل عينيه مثل الشراك البالي من الدموع. وكان أبو ذر يقول: يا ليتني كنت شجرة تعضد، وددت أني لم أخلق. وعرضت عليه النفقة فقال: عندنا عنز نحلبها، وحمر ننقل عليها، ومحرر يخدمنا، وفضل عباءة، وإني أخاف الحساب فيها.
Na'am. Mala yake cewa wa kana Abdullahi bin Abbas, ga misali na shida kenan ko?
Na'am, mala yake cewa wato a misali na huɗu kenan, afwan, na shida. Wa kana Abdul Abbas asfala ainihi mithla madha? Mithla shirakin albali min ad-dumu'. Yace ga Abdullahi dan Abbas wanda muka san shi da habrul umma wa tarjumanul Qur'an, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna darajarsa, ya nuna falalarsa, ya roƙan masa Allah ya sanar da shi fassaran Alƙur'ani da kuma fahimtar addini. Har suke ce masa faqihu asrihi a zamanin sa, ai zamanin da ba wanda ya san addini kamar Abdullahi dan Abbas. Amma Abdullahi dan Abbas aka ce idanunsa kaman ka ce zanzubo ƙasa haka, kaman wato igiyan takalmi da za ka ce misali ya jika ko kuma ya kwanta, saboda yawanci lokacin igiyan takalmin da ake lokacin da abin nan bishiyan dabino ake yi. So saboda haka lokacin da ya jiku kaga zai jagab kenan. Haka idanunsa suka yi, kamar idanunsa sun zuba, abinda Malam Bahaushe ya ce kamar idanunsa sun zuba. Saboda me? Saboda tsabon kuka da yake, saboda tsabon kuka da Abdullahi dan Abbas yake, ya zai gamu da Allah. Wa kana Abu Dhar yaqul, ga kuma misali na bakwai, Abu Dhar al-Ghifari, Jundub ibn Junada radiyallahu ta'ala anhu. Abu Dhar yana daga cikin as-sabiqun al-awwalun, wanda Allah ta'ala ya ce ya yadda da su, su ma sun yadda da Allah. والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين تبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا.
Zalika al-fawzul azim. Allah subhanahu wataala ya ce waɗanda su ne sahun farko wanda Abu Dhar ke ciki. Balma wasu malamai suka ce kana khamisa khamsatin, shine mutum na biyar da ya musulunta. A lokacin da ya musulunta, in ka cire ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, a doron ƙasa ga baki ɗaya musulmai biyar ne, shine na biyar. Amma duk da haka kaga Abu Dhar yaqul, yana mai cewa ya laitani kuntu shajaratan tu'dadu, ina ma a ce na kasance bishiya da ake yayyanka ta. Wa wadittu anni lam ukhlaqu, cewa ina fata ina ma da ce ba halicce ni ba, saboda yanzu na zo duniya na yi aiki, gobe fa akwai hisabi, zan tsira ko ba zan tsira ba. Wannan ya zama abin tashi hankali gare shi Abu Zarfa, wanda in kana ba da misalin mai gudun duniya cikin sahabbai, Abu Zar yana sawun gaba cikin zuhadu sahaba. Shi yasa ake ce masa min nujabai ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma duk da haka yana faɗan wannan saboda tsoron cewa gobe ya zai gamu da Allah. Wa uridat alaihi nafaqa, an masa tayin cewa za a riga bashi wani abu na tallafi. Sai to ga wani abu da za a riga baka saboda ka tallafa wa rayuwanka, ga dan wani abu nan. Faƙala, sai ce a'a, bana buƙata. Ba wai baya buƙata a rayuwarsa cewa yana da kuɗi isasshe ba. Yace indana anzun na yake cewa ina muna da wato kaman ka ce akuya ko tinkiya wanda mukan samu mu tatsi nono daga cikin wannan dabbar. Wa humurun nanqulu alaiha, kuma muna da jakuna waɗanda muke ɗaura kaya a kansu. In za mu tafiya sai mu ɗaura kaya akan jakunanmu. Wa muharrarun yakhdimuna, kuma muna da ‘yantaccen bawa, al-muharrar ay al-abdul mu'taq, ‘yantaccen bawa da yake tare da mu yana mana hidima. Yace wa fadlu aba'atin, sannan kuma ina da spear na aba'a, shine bayan ka sa riga wanda ake ɗaurawa a kai. Yace ina da guda ɗaya extra. Yace wa'annan su ne abin da na mallaka, su ɗin ma wa inni akhaful hisaba fiha, su ma ina cikin tashi in Allah ya ce hisabun wannan gobe kiyama ya zan yi. Yana da akuya da yake tatsan nono a cikinta, da jaki da yake ɗaurawa kaya, da wani bawa da ke masa hidima, da kuma rigansa spiya ɗaya, bayan wanda yasa yana da spiya ɗaya. Ce waɗannan guda hudun tashin hankali na in na tsaya gaban Allah zan yi hisabun su, ya zan yi. Abu Zarfa tsakani da Allah, kuma kai yanzu karan kanka wani aka ce ya tambaye shi kayansa nawa ne ma sai ya tsaya lissafi. Ba a maganan wani mai gidaje, wallahi wani gidajensa ma sai ya tsaya yana lissafin su, filayensa ma bai san adadin su ba tukuna. Ga motoci, ga gidaje, ga jin daɗi, duk wayannan ba haramun ba ne, amma kana lissafin ranar da zaka tsaya gaban Allah ka yi hisabi a kansu. Ka ji yadda sahabbai suke tsoron haɗuwa da Allah. Idan mutum yana da irin wannan zuciyan, shine abin da ya kawo batun Abu Dhar a nan, ya ce a'a, ku banna hakan, wanda na tara ma ina tunanin ya zan yi hisabun su, me za ku ƙara mu? Wanda na tara ma wayannan guda hudun, da akuya da yake tatsa, da jaki da ke yake ɗaukan kaya akan wannan jakin, sannan sai me, sai bawa da yake masa hidima, sannan sai rigarsa guda ɗaya espiya da yake da ita. Ce wa'annan guda hudun su karan kai ne, wa'annan kaɗai sun ishe ni hisabi a gaban Allah, ka ku ƙara mini. Amma mutum ya tara kuɗin da bai sani ba kuma yana handama, sai yan ƙarshen zamani. Kuɗin da bai san lissafin su ya tara amma yana handama, kuma ya san haƙƙin wasu yake ɗibawa. Ya Rab. Abdurrahman.
Na'am, saboda haka idan sahabbai da suka samu wannan gata da Allah ta'ala ya ce ya yarda da su, sun yarda da Allah. Mutum ya tara wayannan abubuwa guda huɗu yana cikin tashin hankali, ya zai yi hisabi a gaban Allah? To me kake ganin, wani irin taka tsantsan kake ganin zai na yi a duniya? Amma mu yawanci ai ba haka ba ne. Ba haka ba ne. Kawai sai dai mu ta tarawa, mu ta tarawa, alhakumut takathur. Ta tarawa, baka tunanin wayannan abubuwan fa zaka yi hisabun su. Na'am, wa qara'a Tamimud Dari.
وقال تميم الداري وقرأ تميم الداري ليلة سورة الجاثية، فلما أتى على هذه الآية: أم حسب الذين اجترحوا السيئات أن نجعلهم كالذين آمنوا وعملوا الصالحات، جعل يرددها ويبكي حتى أصبح. وقال أبو عبيدة عامر بن جراح: وددت أني كبش فذبحني أهلي وأكلوا لحمي وحسوا مرقي. وهذا باب يطول تتبعه.
Mala yake cewa ga misali na takwas ko ya ce wa qara Tamimud Dari, Tamimud Dari, Tamim bin Aus Ad-Dari, Abu Ruqayya radiyallahu ta'ala anhu, ana ce masa al-Falastini saboda mutumin wannan yankin Falastin ne, wanda malamai suke faɗa cikin ibadansa suke cewa kana abidan wa talla'an lil Qur'ani, mai ibada ne da gaske kuma mai tsananin lazimtan karatun Qur'ani. Tamimun Dari ya karanta Alƙur'ani cikin Suratul Jathiya, da ya so faɗin Allah ta'ala aya ta 21 a cikin Suratul Jathiya. Allah ta'ala na mai cewa: am hasibal ladina jtarahu sayyi'ati an naj'alahum kal ladina amanu wa amilus salihat. Karashin aya na mai cewa: sawa'an mahyahum wa mamatuhum sa'a ma yahkumun. Allah ta'ala ya ce: am hasibal ladina jtarahu sayyi'at, wai shin masu aiwata munanan ayyuka, ijtarahu sayyi'at ai amiluha waktasabuha, wa'anda suka aiwata munanan ayyuka, shin wai abin da suke tunani an naj'alahum kalladina amanu wa amilus salihati sawa'an mahyahum wa mamatuhum, wai abin da suke so a mai da su da su da suka aiwata zunubin da muminai, wai a mai da su abu ɗaya ne? Shin wannan shine tunaninsu? Malamai suka ce wannan tambayar istifamun ne inkari. Allah yana kushe irin wannan tunanin da suke da shi, cewa sun ɗauka ai abu ɗaya ne, su da suke saɓon Allah a duniya ɗaya suke a gaban Allah, a gobe kiyama ma ɗaya suke a gaban Allah da wanda bai saɓon Allah, da mumini da mai bin Allah, wai duk ɗaya ne da su kuma da suke saɓon Allah. Shi yasa wasu malamai suka ce am a nan gurin bal ne ma'anansa, ai ma'anahu bal hasiba alladhina jtarahu sayyi'at, abinda yasa suke samun ƙarfin gwiwa suke saɓan Allah, saboda ainihin lamari shine tunaninsu suna da tunanin cewa da su masu saɓan Allah da masu bin Allah ɗaya suke duniya da lahira. Ba sa ganin girman cewa sun saba wa Allah, Allah zai musu uquba, ba sa ganin girman wannan. Suna ganin cewa ai duk ɗaya ne, da su da suka aiwata zunubi da bayin Allah da suke bautan Allah duk ɗaya ne, saboda haka ba sa jin tsoron zunuban da suka yi. Allah ta'ala ya ce sa'a ma yahkumun, wannan hukuncin da suka ya munana matuƙa.
Wannan ku daidaita mai saban Allah da mai bin Allah ku ce duk ɗaya ne, ai adalcin Allah ya wuce nan. Adalcin Allah ya wuce nan. A ce ga wanda Allah ya ce yayi yayi, ya tashi dare yana qiyamul laili, yayi azumi farilla da nafila, ya karanta Qur'ani, yayi salloli, da kuma wanda duk wannan yayi watsi da su sai saban Allah, sai wato kin bin Allah, kuma a ce Allah ya hada su guri guda. Ai adalcin Allah ya wuce wannan. Allah ta'ala cikin Alqur'ani yana mai cewa afa naj'al afa man kana mu'minan kaman kana fasiqa. Me Allah ya ce? La yastawun. Haba, yanzu mumini da fasiki yanzu duk ɗaya ne? Wanda ya kasance mumini da fasiki mai sabon Allah duk ɗaya kuke? Allah ta'ala ya ce abadan la yastawun, wallahi ba za su taɓa daidaito ba, za su taɓa kasancewa ɗaya ba. La yastawi ashabun nari wa ashabul janna, ashabul jannati humul faizun. Allah ya ce wallahi ba yanda za a yi, ba za su daidaita ba, ɗan wuta da ɗan aljanna. Mai bin Allah a ɓoye da a bayyane a ce daidai suke da wanda yake saba wa Allah. Allah ya ce sam, ɗan wuta da ɗan aljanna ba daidai suke ba. Wa'anda masu rabo da za su tsira duniya da lahira, Allah ya sanya mu cikin su, su ne ‘yan aljanna, ashabul jannati humul faizun. Abu Darda, afwan, Tamimun Dari da ya karanta wannan aya, ja'ala yuraddiduha, yana karatun dare ne, yana qiyamul laili, sai ta maimaita wannan ayan, yayi ta maimaita wannan ayan, yayi ta maimaitawa hatta asuba, har sai da gari ya waye. Saboda ganin tashin hankalin cewa yanzu a wanne na san zan faɗi. Allahu akbar. Shin zan kasance cikin alladhina jtarahu sayyi'ati ne, ko kuma zan kasance cikin alladhina amanu wa amilus salihat? Duk wannan wahalan Allah ya karɓa ko bai karɓa ba? Wannan yana sa dole, shi yasa suke dagewa. Kar ku manta a can baya malam ya kawo mana hadisin man khafa adlaj. Dama wanda yake tsoro zai yi tanadi mai yawa. Saboda haka wannan tsoron yasa su gaba ɗaya tanadin lahiran suke yi. Rashin wannan tsoron a zukatanmu ya samu ba ma iya wannan tanadin kamar yadda suke yi. Kawai mu muna da kwanciyar hankalin cewa ai ba matsala. Su kuma suna ganin cewa kai ba tabbas ba, in ba ka gama shiga aljanna ba har yanzu da saura. Radiyallahu ta'ala anhum wa ardahum. Wa qala Abu Ubaidata Amir ibn al-Jarrah, Abu Ubaida radiyallahu ta'ala Amir ibn al-Jarrah shi ma yana daga cikin as-sabiqun al-awwalun, yana cikin sahun farko na al'ummar musulmi. Saboda darajar Abu Ubaida Amir ibn al-Jarrah, idan kuka tuna a lokacin da Allah ta'ala ya wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam rasuwa, da Abubakar da Umar da Abu Ubaida suka je Saqifatu Bani Sa'ida, ko lokacin da ake ƙoƙarin abin nan cewa a haɗa kan al'ummar musulmi a sa shugaba ɗaya. Saboda yanda Abubakar Siddiq ya yarda da Abu Ubaida, ai yana cikin wanda Abubakar ce a naɗa shi khalifa bayan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine Abu Ubaida, amma yana Abu Ubaida amma yana mai cewa wadittu anni kabshun fadhabahani ahli wa akalu lahmi wa hasaw maraqi. Yace wallahi nasu ina ma na zama wato rago, ina ma ni rago ne wanda za a yanka ni, masu rago su yanka ragonsu, su dafa naman su ci, roman ma su ƙara haɗawa da wasu kayan nama da gurasa su cinye shi gaba ɗaya ya ƙare. Sai da na so a ce na zama haka. Me yasa? Saboda tsoron haɗuwa da Allah. Wa'annan fa duk da darajar sunan suna tsoron haɗuwa da Allah. Allah ta'ala ya sa mu wanye lafiya. Mala yake cewa wa hadha babun yatulu tatabbu'uhu. Ce wannan babin kace zaka fara kawo misalai akan sahabbai kadai, abu ne da yake da yawa. In za a baka misalai yanda sahabbai suke tsoron Allah, suke da tsoron haɗuwa da Allah, suke tsoron kar su faɗa cikin zunubi gobe kiyama Allah ya tsaye da su, ya za su yi.
Malai ce in dai kace zaka bi wannan wani babi ne mai yawa, sai a majalisi da yawa ana ta kakkarantawa ba zai kare ba. To don Allah, yaushe wani kuma daga baya wanda ba su ba zai samu kwanciyar hankalin cewa yayi zunubi ba komai, yayi saban Allah ba komai, ai shi yana sallah? Ai wani abin da ke rudansa kenan. Kullun na faɗa, shi salloli biyar ɗin nan ba sa wuce kaza kaza, ba maki ma yana dan karawa azumin Litinin da Khamis, yana ganin shi ya gama komai. Wayannan ƙananan zunuban da yake, yana ganin wayannan ai ba matsala ne, ga ayyuka masu yawa da nake yi. Wannan ba ruɗuwa ce ta shedan ba? Allah ta'ala ya tsare mu, Allah ya kare mana imanin mu. Wa mala ya ce qala al-Bukhari.
وقال البخاري في صحيحه: باب خوف المؤمن أن يحبط عمله وهو لا يشعر، أن يحبط عمله وهو لا يشعر. وقال إبراهيم التيمي: ما عرضت قولي على عملي إلا خشيت أن أكون مكذبا. وقال ابن أبي مليكة: أدركت 30 من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم كلهم يخاف النفاق على نفسه، ما منهم أحد يقول إنه على إيمان جبريل وميكائيل. ويذكر عن الحسن: ما خافه إلا مؤمن ولا أمنه إلا منافق. وكان عمر بن الخطاب يقول لحذيفة: أنشدك الله، هل سماني لك رسول الله صلى الله عليه وسلم، يعني في المنافقين؟ فيقول: لا، ولا أزكي بعدك أحدا. فسمعت شيخنا يقول: ليس مراده أني لا أبرئ غيرك من النفاق، بل المراد أني لا أفتح على نفسي هذا الباب، فكل من سألني هل سماني لك رسول الله صلى الله عليه وسلم فأزكيه. قلت: وقريب من هذا قول النبي صلى الله عليه وسلم للذي سأله أن يدعو له أن يكون من 70,000 الذين يدخلون الجنة بغير حساب: سبقك بها عكاشة. ولم يرد أن عكاشة وحده أحق بذلك ممن عداه من الصحابة، ولكن لو دعا له لقام آخر وآخر وانفتح الباب، وربما قام من لم يستحق أن يكون منهم، فكان الإمساك أولى، والله أعلم.
Na'am. Malai yake cewa wa qala al-Bukhari fi sahihi, al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala a cikin littafinsa Sahih al-Bukhari yayi babi a cikin littafinsa Sahih al-Bukhari ko Jami'ul Musnad, al-Jami'ul Musnad as-Sahih, ya ce babun khawful mu'mini an yahbata amaluhu wa huwa la yash'ur. Yayi babi akan babi da ke bayani akan mumini ya kasance yana tsoron kar ayyukansa ko aikinsa ya lalace ba tare da ya ankara ba. Ka yi ibada, ibada ta lalace ba tare da ka ankara ba. Babi da ke bayanin cewa ya kamata haka ya kamata mutum yana tsoro. Wannan babi Malam Imamul Bukhari ya kawo ne a Kitabul Iman, babi akan imani, sai kawo wannan babi. Kamar yadda muka sani, fiqhul Bukhari fi tarajumi abwabihi, wato babin Imamul Bukhari in yasa babu kaza, sunan babin, title din babin ma yana baka wani ilimi ne. Shi yasa malamai suka so su kawo hujja kawai sai su ce gabul Bukhari ya ce babu kaza, sai su yi shiru, saboda wannan babin da ya faɗa shi karan kansa ya riga ya baka ilimi a wannan wurin. Za ga ana magana ya ce Bukhari ya yi babi babu al-ilmu qabla al-qawli wal amal, ya riga ya baka amsa. An gane ko? Ga abin da ya kamata kawai ya riga ya baka. Sai ce babu khawful mu'mini an yahbata amaluhu wa huwa la yashur. Tunda babu imani ya kawo wannan babi da kuma athar ɗin da ya kawo, malamai suka ce yana mai da martani ne ga masu aƙidan Murji'a da muka faɗa a baya, wanda shine Ibn Qayyim yake ƙoƙarin rusa fahimtar su, masu tunanin cewa in dai kana da imani a zuciyarka, aiki ko me kai ma baka da matsala. Suke cewa wai saɓon Allah baya Cutar da imanin mutum, baya cutar da imanin mutum. Indai kana da imani, sabon Allah wannan ba abin da ya shafi imaninka da shi. To wannan babi Malam Imamul Bukhari ne yana mai da martani ga masu irin wannan tunanin. A ɓangare na biyu kuma, wasu malamai sai suke ganin cewa Imamul Bukhari kafa yana goyon bayan aƙidan wanda ake ce musu ahlul ihbat ko kuma al-ihbatiyya. Saboda haka kayi shekara 40 kana sallah, kayi haji guda 15, kayi kaza, ranan da kai ƙarya shikenan ya laƙushe duk wa'annan. Sai da haka shi yasa suke ganin cewa kana aiwata kawai sai su lafta mutum kafirci, ya kafirta kawai, to aiki ya ƙare kam, ai wannan ya riga ya laƙume ladan ga baki ɗaya, me ya rage masa? Bai da komai sai kafirci. To sai suke ganin cewa tunda Imam Bukhari ya yi wannan babin, babul khawful mu'min an yahbata amaluhu wa huwa kaffa, yana goyon bayan wannan aqidan ne. Amma malamai suka ce a'a, Ibn al-Arabi rahimahullahu ta'ala ya ce a'a, ai abin da ake nufi in aka ce abu ya rusa aikinka, ayyuka ko kuma abin da za a ce yau ya rusa ayyuka, za a ce kala biyu ne. Akwai wanda zai rusa ayyukan ne ga baki ɗaya, ya canja shi ga baki ɗaya. Kaman kafiri in ya musulunta, kaga musuluncinsa, imaninsa ya rusa kafircinsa gaba ɗaya. Ko kuma mumini da ya kafirta, kaga kafircinsa ya rusa imaninsa ga baki ɗaya. Wannan janibi ɗaya ke. Akwai janibi kuma da ake cewa ihbatul muwazana, cewa lalacewan aikin da sai an gwada. Ga kana da ayyukan lada suna nan ba su ɓaci ba, ga kurakuranka kana da su ba su ɓaci ba, shine sai a auna, idan wani ya rinjayi wani sai a ma uquba kan haka a gobe kiyama. In zunubanka, in ayyukanka na alheri suka rinjayi kurakuranka, baya nufin kurakuran na kaga kurakuran na ba su ɓata wayannan ayyukanka da kai mai kyau ba, ko ba haka ba? To wannan za su ma amfani duk da cewa kai wasu zunuban, amma wannan ya rinjayi wancan, faman thaqulat mawazinu fa ulaika humul muflihun. Saboda haka sai ka a gobe kiyama a ce shikenan ka tsira. Amma idan zunuban sai suka rinjayi na ƙwarai, to wannan ne fa kana ƙarƙashin ganin daman Allah, tahtal mashi'a. Imma Allah ya ga dama ya gafarta maka, ko kuma ya ga dama ya azabtar da kai gwargwadon wannan zunubin. Amma ko daga baya wa'annan suna nan, in dai aikin da kai na zunubin nan bai bata ma imani ba, shirka kenan da kafirci. An fahimci wannan? Saboda haka ka fahimci cewa Imam Bukhari yana goyon bayan wannan. A'a, shi yana ƙoƙarin tabbatar da cewa taka tsantsan da tsantseni daga gurin magabata wajen tsare imaninsu, wajen tsare imaninsu, ba su ɗauka cewa shikenan su sun tsira ba, ai imaninka ai su sun tsira da shi za su mutu. Suna karewa kuma Allah ya kare su har suka shiga, Allah ta'ala ya musu cikawa. Kuma tsoronsu na faɗawa zunubi baya nufin cewa sun faɗa zunubi, amma sun kai ƙololuwa ne wajen tsoron faɗawa a zunubi, wajen kare imaninsu. An fahimci wannan babin ko? Mala yake cewa kamar yadda Imam Bukhari ya kawo, wa qala Ibrahim At-Taimi. Mala Ibrahim At-Taimi yana mai cewa, Ibrahim At-Taimi yana daga cikin manyan tabi'ai, yana daga cikin tabi'ai, kuma ya shahara da wani suna da ake ce masa Abidul Kufa. Abidu mada? Cewa a Kufa dai kam in kana neman wanda za a ce ya daga tuta wajen ibada, to ana nufin Ibrahim ne. Wannan Ibrahimu Taimi, Abu Asma. Amma duk da haka ka ji abin da yake faɗi. Yake cewa ma aradtu qawli ala amali illa khashitu an akuna mukadhaban, an kuma riwaito mukadhiban, duk ya zo mukadhaban maf'ul, mukadhiban fa'il, mukadhaban maf'ul, ko ismu fa'il ismu maf'ul. Yake cewa ma aradtu qawli ala amali, ya ce duk lokacin da na kwatanta maganganuna da aikina, ka san na faɗi sunan da lakabin da ake masa, me lakabin da ake masa? Abidul Kufa, cewa wajen ibada kam a Kufa ya daga tuta. Yace amma duk lokacin da na kwatanta maganganuna Da ayyukana, ya ce wallahi sai na tsorata kan na kasance mukaddaban, cewa wanda za a ƙaryata shi. A gwada ayyukana, a zo a kalli da wanda zai ga ayyukana da bayani na, ce kai wannan ƙarya yake, duk wannan aikin da yake ai ba shi yake aiwata, duk da ibadarsa ba. Yana tsoro, ai shi mai karantarwa ne, mai ilmantarwa ne, sai yake tsoron cewa fa kaffa a zo a ce duk ibadan nan har ya zama ana ɗaga masa tuta a ibada, a ce fa ibadan nan da yake yi, sallah da azumi da waye, a ce har yanzu fa bai kai abin da yake yi na karantarwa ba, ilimin da yake bayarwa na kwadaitarwa, a yi kaza a yi kaza, yana tsoron kar ayyukansa su gaza wannan abin da yake karantar da al'umma, su su yi su zo su fi shi. Duk wani malami da yana da irin wannan, Allah ta'ala zai taimake shi, yana sa masa saiti a rayuwa. Duk lokacin da kake karantar da mutane alheri, kai ta ji a zuciyarka cewa ba ka so su fi ka aiwatawa. Kun fahimce ni da kyau ko? Kai ta ƙoƙarin ganin cewa abin da kake karantar da su ka fi su aiwatawa. Shine abin da Ibrahimu Taimi yake faɗa, ce tsoro nake ji, shi yasa ya ce an akuna mukazzaban, kan kasance wanda za a ƙaryata shi. Wasu da suka rawaito sun rawaito shi da mukazziban, na ji tsoro duk lokacin da zan kwatanta ayyukana da kuma ilimina da nake karantarwa, maganganu da nake yi nake karantar da jama'a, in na kwatanta su sai na ji tsoron kan na kasance mai ƙaryata kaina da kaina. Na ce ga kaza, ga falalarsa, ga ƙiyamun laili, ga falalan ƙiyamun, in zo kuma ni aiwata wanda nake yi bai kai yanda nake cewa ai ba. Hanya ba ina kare ta ƙarya, sai na kasance na cikin wannan tsoron. Ka duba bayan Allah na gari, abidul Kufa, amma yana da wannan tsoron. Kai karan kanka ka san angongo aka ce maka abidu unguwa, ka san ƙarya ne, kuma ka samu kwanciyar hankali tunda ka san ba abin da kake yi, amma baka tunanin cewa akwai hatsari a kanka. Allah ta'ala ya tsare mana imanin. Wa qala Ibnu Abi Mulaika, ɗaya daga cikin tabi'a, Ibnu Abi Mulaika, Ubaidillah, Abdullahi bin Ubaidillah, yana mai cewa adraktu 30 min ashabin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam kulluhum yakhafu an-nifaqa ala nafsi ma minhum ahadun yaqulu innahu ala imani Jibril wa Mika'il. Ibn shekaru da suka yi, an ce ya riski Ali bin Abi Talib, ya riski wato Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha, ya riski Asma'u bintu Abi, irin sai Ibn Abi Mulaikan nan ne ba wannan lokacin. Amma kai kamar a ƙari na huɗu, wa idza khusima fajar. Amma kuma mutum zai magana ya ƙarya, amma baya jin cewa fa kaffan na zama munafiki, baya ma jin wannan. Annabi ya ce ma ga siffar munafiki, munafurci na aiki, amma ba ma jin cewa ma wannan ɗin ma ya shafe mu. Mutum ya yi ƙarya baya ganin komai yayi, ya yi alkawari ya saba baya ganin ya yi komai, a bashi amana ya ci amana, amma wallahi baya hankalinsa kwance, baya ya sai yake cewa babu ɗaya daga cikinsu wanda zai ce innahu ala imani Jibril wa Mika'il. A cikin wayannan sahabbai guda 30 da na riska, wallahi ba mutum ɗaya a cikinsu da yake ji a zuciyarsa cewa imaninsa irin imanin Jibril ne da Mika'il, wanda baya girgiza, ba abin da zai taɓa imaninsu, su sun hau tudun mun tsira. Ce wallahi ban samu mutum ɗaya a cikinsu da yake jin haka. Wannan ba zai sa su ji tsoron afkawa cikin zunubi ba? Ai dole suna tsoron afkawa cikin zunubi, kaffa wannan abu ya ɓata musu imani. Amma yau mutane ba ma tsoron faɗawa cikin zunubi. Shi yasa malamai suka ce wannan abin da Imam Bukhari ya kawo yana mai da martani ne ga murji'a. Kuma in ka faɗa da zunubin, wani ba bai ma san shi murji'i ne ba, amma tsindim ya faɗa cikin aqidar murji'a bai sani ba, tunda yana sabon Allah kuma baya jin cewa wani abu ne na tashin hankali, baya jin cewa wani abu ne na tashin hankali. Allah ta'ala ya tsare mana imanin. Wa yuzkaru anil Hasan, An ambato daga Hasan, al-Hasan al-Basri rahimahullahu ta'ala, yana mai cewa ma khafahu illa mu'minun wala aminahu illa munafiq. Ce ba mai tsoron shi sai mu'mini, ba amintuwa da shi kuma ya samu kwanciyar hankali sai munafiki. Malamai sun tattauna me Hassanul Basri yake nufi da ma khafahu, hudun ake nufi. Imam Nawawi ce Al-Hasan al-Basri yana nufin ba mai tsoron Allah sai mumini, ba wanda kuma ya aminta daga fadawa cikin ukubar Allah sai munafiki. Saboda Allah ta'ala ya ce wa liman khafa maqama rabbih jannatan. Saboda haka shi wannan ne ya fassara. Imam al-Bukhari haka ya kawo a wannan babin, ya takaita. Amma ka duba abin kamar yadda Ibn Hajar ya faɗa, faɗin maganan, ka ɗau maganan Al-Hasan al-Basri daga farko, babban abin da yake faɗa a nan ma khafahu hu a nan ɗin yana nufin munafurci. Ai ma khafan nifaq, ba mai tsoron faɗawa cikin munafurci sai mutum mumini. Mumini ne kullum yana tsoron fa kaffa na faɗa cikin zaman munafiki. Cikin wallahi ba wanda zai samu kwanciyar hankali ya ce ba matsala, baya tsoron fadawa ya ce mai munafiki ko ya fada cikin munafurci, sai wanda ya riga ya kasance munafikin. Kaga wannan shi akwai aiki. Mutum ya amintu ya ga cewa shi fa ba matsala ma. Har ma cikin abin da yake cewa shi Al-Hasan al-Basri har rantsuwa yake yi. Rawi Al-Mali bin Ziyad yake cewa sami'tu al-Hasana yahlifu fi hadha al-masjid billahi alladhi la ilaha illa huwa. A masallaci Hasan al-Basri yana rantsuwa ya ce na rantse da Allah da babu abun bautawa da shi sai shi, babu abun bautawa da gaskiya sai shi kadai. Ma madha mu'minun qattu wala baqiya illa wa huwa minan nifaqi mushfiq. To wallahi babu mumini da ya shuɗe ko mumini da ya rage, wayanda suka gabata da wayanda suka rage, in dai muminai ne, face sai ka samu suna tsoron fadawa cikin munafurci. Sai mutum yana tsoron kaffa in wannan aikin zama munafiki. Yace da muminan farko da suka shuɗe da wayanda suka saura a zamanin sa, ya ce haka yake a doron ƙasa. Wala madha munafiqun qattu wala baqiya illa wa huwa minan nifaqi amin. Sai kuma ba munafiki da ya shuɗe da kuma munafiki da ya saura a doron ƙasa, face ka same shi yana da kwanciyar hankali akan munafurci, baya jin shi zai fa zama munafiki. Sai yake cewa man lam yakhafin nifaq, har yanzu cikin maganganun Al-Hasan al-Basri ya ce duk wanda baya tsoron munafurci, baya tsoron ya fada cikin munafurci, fa huwa munafiq. Ya riga ya zama munafiki ai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inda zaka samu kwanciyar hankali ka ce ba matsala, komai ma ka yi ba zai taɓa imaninka ba, ce ka riga ka zama munafiki. Ma'anan wannan dole kai ta taka tsantsan da abin da kake yi. A duk lokacin da kake tsoron aiki cewa fa wannan aikin fa zai bata mini imani, kaza fa zai bata mini imani, alama akwai imanin ke. Amma in ka kai muzalin cewa in yi ba komai, to fa an samu matsala. Allah ta'ala ya tsare mana imanin. Shi yasa maganan da muka karanta ɗazu na Ibnu Abi Mulaika da ya ce ya haɗu da sahabbai 30, kowa yana tsoron karfa munafurci ko karfa ya faɗa cikin munafurci. Malamai suka ce, Ibnu Hajar sai yake cewa wannan maganan da Ibnu Abi Mulaika ya faɗa cikin sahabbai akan cewa siffan sahabbai da ya samu, ya ce lam yunqal an ghairihim khilafa zalika, ba samu cikin sahabbai ko da mutum ɗaya da shi ya ce kai shi ba matsala, shi kan ya wuce wannan, baya tsoron faɗawa munafurci. Ibnu Hajar ya ce faka annahu ijma, kamar ijma'in sahabbai akan cewa kowa ya ji tsoron faɗawa cikin munafurci.
Shine kuma Al-Hasan al-Basri yake ishara gare shi anan. Yake cewa wata riwaya, ma wallahi ma madha mu'minun wala baqiya illa wa huwa yakhafu an-nifaq wa ma aminahu illa munafiq. Ba wani mumini da ya tafi cikin wanda suka shuɗe da cikin wayanda suka saura, in dai mumini ne sai yana tsoron kai ya faɗa munafurci, kafa ya kasance munafiki. To kaga dole irin waɗannan su yi taka tsantsan da me za su yi a duniya. Allah ta'ala ya tsare mu. Wa kana Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu yaqulu li Hudhaifa. Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu ya kasance yakan gaya wa Hudhaifa, Hudhaifa ibn al-Yaman, sahibu sirrin Nabi sallallahu alaihi wasallam, wanda annabi ya gaya mai sunayen munafukai. Ce kaga wani wani munafiki ne, wani da wani, duk annabi ya gaya musu. Hudhaifa, Umar dan Khattab sai ya kasance yakan bin yana ta tambayansa, hal sammani laka Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, shin annabi ya ambace ni gare ka, ya'ani lin nifaq ko kuma ya'ani lil munafiqin, dan Allah ka gaya mini. Umar fa, don Allah ka gaya mini, annabi ya faɗi sunana cikin munafikai? Umar, don Allah ka gaya mini, ina cikin munafikai? Ka duba fa. Fa yaqulu la, sai ce a'a, annabi bai ambace ka ba. Wala uzakki ba'daka ahada, sai bayan kai ba wanda zan zo in gaya masa wannan maganan kuma in bashi wannan certificate din, babu. Kowa ya je ta kare imaninsa kawai. Amma in bashi wai garanti ka samu, a'a, na san su, annabi ya gaya mana, amma ba zan faɗa ba, ba amfanin faɗa tunda annabi bai ce in gaya muku ba. Kowa ya je ya kare imaninsa. Shine Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala mala yace fa sami'tu shaykhana, yana nufin Ibn Taymiyyah, Allah ta'ala ya ƙara yarda ga Allah ya masa rahama, yake cewa abinda Hudhaifa yake nufi baya nufin cewa ba zan tsarkake wasu ba, ba zan tsarkake wani kafin kai ba, cewa babu wani banda kai. A'a, abinda yake nufi ba zan buɗe wa kaina wannan kofan ba, da na gaya maka wanzu wani ma zai zo ya same ni. Don Allah, saboda wannan sai nuna cewa sahabbai duk akan haka suka samu wannan tarbiyya, suna tsara ayyukansu kafa su fada cikin munafurci. To in ya zo ya buɗe ƙofa, wani ya zo ya gaya masa, wani ya zo ya gaya masa, ai ƙofa ba za ta rufu ba. Shi yasa sai ya dakatar da wannan anan. Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala yace abinda matsayin da Hudhaifa ya ɗaukan nan yayi daidai da matsayin da Annabi ya ɗauka. A lokacin da Annabi ya bada labarin wasu mutane 70,000 cikin al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda za su shiga aljanna bi ghairi hisabin wala iqab, babu hisabi, ba cewa zuwa a bincika ɗaya bayan ɗaya, ce kawai suna zuwa ce ku je aljanna kawai, Allah ya sanya mu cikin su. Sai ce 70,000. A wata riwaya akwai riwaya da nuna cewa Allah ya kakkara masa. To a gurin Huzaifa, abin nan Ukasha cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, da ya ji wannan sai ce ya Rasulullah, udu Allah an yaj'alani minhu, ka roƙan mini Allah, Allah ya sanya ni cikin wannan mutane 70,000. Annabi ya ce anta minhum, kana cikin su. Shikenan an bashi shahada. Wani ma sai ya tashi ya ce ya Rasulullah, ya manzon Allah, udu Allah ya ja'alani minhum, ni ma ka roƙan mini Allah ya sa ni a cikin su. Annabi ya ce sabaqaka biha Ukasha, Ukasha ya riga ka samu wannan, wanda dai zamu ayyana yanzu ya riga ya faɗa. Annabi baya nufin cewa a cikin wannan zaman Okasha shi ɗaya ne wato cikin wannan 70,000 ɗin, baya nufin wannan. Amma abin da annabi yake cewa ka a buɗe ƙofa, don an gaya wa wannan, wancan ma zai tashi. Ko kai ma kana gurin ba ka tashi ba? A kowa ma zai ce ya rasu la ni ba. To sai a buɗe ƙofa ai ta shigo da mutane har wanda bai cancanta ba shi ma ya ɗaga hannu. Kaga in aka ce kai kai ban da kai, kaga an samu matsala. To annabi sai ya rufe ƙofan. Ta ma'anan wannan tunda an faɗi siffofinsu, la yaktawuna ko wala yastarquna wa ala rabbihim yatawakkalun. An faɗi kai kai ƙoƙari ka kasance ka siffatu da wannan siffan, shine kawai. Duk wannan me yake nuna maka yanda sahabbai suke tsoron fadawa cikin zunubi. Allah ta'ala ya tsare mana imaninmu. Wannan shi ya kawo mu ƙarshen wannan babin. Duk wannan malam yana magana ne, kar ku manta, akan cututtuka da suke lalata zuciya ko ya kawo shubuhoyin da wasu wannan cutar ta shiga zuciyarsu ta lalata musu zuciya.
Za mu shiga fasali na gaba wanda ke da matukan muhimmanci in Allah ta'ala ya kama majalisi mai zuwa. Mala yake cewa faslun dararu dhunubi fil qalbi ka darari sumumi fi madha fil abdani. Mala ya ce za a yi magana akan kaga cutarwa da zunubi yake yi wa zuciya yanda ka san guba ke cutar da gangan jikin mutum. Ba da maganin ɓeran ₦100 wani ya kashe wani ba, ka duba yadda yake cutar da jiki, guba ce, ka ga yadda ya halakar da mutum. To haka sabon Allah yake halakar da zukata. Allah ta'ala ya tsare mu. Za mu dakata a nan, idan Allah ta'ala ya kai mu majalisi na gaba insha Allah za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.